Na abubuwan da na san suka taimaka wurin lalata ma mutane lahiyar kwakwalwarsu: kallon bidiyon batsa, istimna'i, infidelity, shan drugs, matsalolin dai relationship issues, matsalolin aure. Su ne na sani su ne leading abubuwan da suka yi destroying, suka lalata ma mutane da yawa da ni ne coming in contact with mental health ɗinsu. Kun ga kamar istimna'i da kallon bidiyon batsa da shan ƙwayoyi, abubuwa ne da mutum zai iya bari. Infidelity ma choice ne, abubuwa ne da mutum zai iya bari in dai kana so ka kula da lahiyar kwakwalwanka, in dai kana so ka yi rayuwa mai amfani, mai inganci. Mu tuna cewa muna da choice. Idan wannan ɗinka bai riga ya ga zama ciwo ba, ya kamata a ce ka bari. In ma baka riga ka fara wa'annan abubuwan da na yi listing ba, kana tunanin fara, to kar ka fara. In kuma ka fara amma abin bai zama addiction ba, kai ƙoƙari ka bari. In kuma abin ya riga ya zama ciwo, ya zama addiction, ka kasa bari, to sai ka je ka nemi taimako, ka je therapy, ka je counseling, ka je asibiti, ku je wurin ƙwararru wanda za su taimaka muku barin wannan abun. A kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Allah ya ba mu sa'a.